Tun da Allah ya hore mun ɗan jikina haka yake.
Kai ta tayi kawai.
Kuma ba ni da teɓa ko tumbi irin ta mutanen wajen Daburau da wajen.
Again. Allah kiyaye ka.
Har ya zuwa yau ni ba a yi mun aikin ido ba. Dan kar ku ga ina sa bakin gilas ku sa irin ku ce irin nasa ne. Ido na biyu tangaran, ina kallon su kuma ina kallon nawa mutanen. Saboda haka dole zan ci gaba da fakewa a wannan rumfar taku ta matasa, domin har yanzu ni ma matashin ne. Ina so ku yi wa kanku kaimi, ku sani a rayuwa irin ta siyasa a Najeriya, daga waɗannan ƙananan shekarun naku ne ake farawa kuma a kai ga nasara. Wataƙila idan zan tuna da baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mani da kuma godiyar da zan wa iyayena da suka tarbiyyantar da ni, ko babu komai suka sa na yi karatun zamani, kuma na shiga mu'amala ta al'umma da harkokin taimakawa mutane a kowane guri. Wataƙila da labari na yanzu ba haka yake ba. Ni a matsayina na wadda yau na zama ɗan majalisa kusan hawa bakwai kenan. Kuma a jerin shugabanci na Majalisar Tarayyar Najeriya da ma Majalisar Ƙasa, National Assembly, yau Allah cikin ikonsa ya saka muna cikin ƙwaryar manya. To na fara ne a irin wannan shekarun naku. Domin idan ban manta ba, na dai yi aure, amma matata tana makaranta bata tare ba. Saboda kaga kenan a saurayi na shiga Majalisar Tarayyar Najeriya. Bayan haka, bayan na gama NYSC ɗina ne da shekara ɗaya na shiga Majalisar Tarayyar Najeriya. Kaga wannan kalmar ta youth har a wannan lokacin tana kai. Bana mantawa na shiga majalisa a lokacin da rigata ta NYSC, wannan vest ɗin ta sama, ita nake sakawa a ciki kamar vest, sannan ɗora babbar riga a kai. Kuma idan na sa shadda ko yadi mai haske, ta baya za ka ga rubutun NYSC a baya, a gabana za ka ga tambarin Najeriya, kamar wato na zo majalisa ne bautar ƙasa. Na faɗa muku wannan ne domin kowa ya miƙe tsaye. Ku yi amfani da wannan damar da muka buɗe, muka ba wa matasa dama su shigo siyasa. Kuma mu ba mun yi ne a tsari na yaudara ba, kawai mu yi amfani da ku mu watsar, ko kuma mu yi amfani da ilimin yara ko a kai su karatu waje kawai wayan a ci kuɗi a ƙare ma ba a yi karatun kirki ba. Mu burinmu shine matasa su koyi abin da muka koya a irin wannan shekarun naku. Kuma wannan tsarin da kuka fito da shi na ƙungiya shine abin da nake so in bayyana wa mutanen jam'iyyar APC a Tudun Wada da Doguwa. Dukkan mazaɓun nan namu yanzu salon ya canza bayan shugabanci da muke da shi na iyaye na jam'iyya, bayan tsarin su Alhaji Sule, bayan tsarin na irin su Sha'ibu Labiru a mazaɓu su Haruna Ali. Yanzu mun buɗe sabon shafi ne na a fito da sabon jadawali na siyasa.